A wani ɓoyayyen guri da aka kiyaye shi da matakan tsaro fiye da kowanne wuri, ƙasar Iran tana ƙera makamai da ke sake fasalin taswirar ƙarfin ikon duniya. Waɗannan makamai masu linzami na ballistic yawanci ba a cika ganin su ba sai lokacin da aka harba su, amma a bayansu akwai dubban ƙwararrun masana da tsarin ƙera kayayyaki masu sarƙaƙiya da ban mamaki. Wannan rahoto na musamman ne wanda zai duba wasu manyan masana'antun ƙera makamai masu linzami na ƙasar Iran, tun daga ɗigo na farko na man fetur ɗin da ake amfani da shi har zuwa lokacin da makamin yake shawagi a sararin samaniya. Wanda a ƙarshe za ku samu amsar wasu tambayoyi kamar haka: Ta yaya ake sarrafa makamai masu linzami? Sannan kuma ta yaya ake sarrafa abubuwa masu fashewa da ke cikinsu? Kuma me yasa ake sanya waɗannan masana'antu a matsayin ɗaya daga cikin wuraren da suka fi tsaro a duniya? Da farko, komai yana farawa ne akan fuskar kwamfuta. Ana tsara makamin ta hanyar amfani da shirye-shiryen kwaikwayo, wato simulation, wanda ke la'akari da ƙalubalen nauyin ƙasa, wato gravity, wanda wannan yana auna irin nauyin da makamin zai ɗauka da kuma gudunsa a sararin samaniya. A wannan mataki ana zana hanyar da makamin zai bi, wato ballistic path, tare da daidaito wanda ake tsara shi cikin lissafi tun daga lokacin da za a harba shi har zuwa mataki mafi girma a lokacin da yake sararin samaniya, har zuwa lokacin da zai faɗo kan abin da ya nufa. A nan ne ake tantance kayayyakin aikin da za a yi amfani da su, kamar ƙarfe na ƙarafunan titanium da kuma aluminium, domin jurewa zafi da matsin lamba mai tsananin gaske. Mataki na biyu shine ƙera jikin makamin, wanda ake narkar da ƙarfen a zuba su a cikin wasu kwalaye na musamman, sannan a yi dizayin ɗinsu tare da yin amfani da injin CNC domin daidaito wanda yake matakin nanometer. Ana yin haka ne domin tabbatar da cewa babu wani kuskure ko kaɗan ne da zai iya haifar da mummunar fashewa ko kuma gogayya a lokacin tashi. Sannan manufar wannan ita ce haɗa sassan jikin makamin ba tare da barin 'yar ƙanƙanuwar tsagewa ba, hatta wanda ido ma ba zai iya ganin ta ba, wanda wannan inji na amfani da nanometer domin tabbatar da wannan. Sannan bayan haka ana amfani da gwaje-gwajen X-ray da kuma gwaje-gwajen juriya na injina don tabbatar da ingancinsa. Mataki na uku shine man fetur, wanda shine asalin amfanin makamin. Makamin ballistic dai na iya amfani da man fetur na ruwa, wato liquid fuel, ko kuma daskararre, wato solid fuel. Idan za a yi amfani da daskararren, ana haɗa shi da sinadarai kamar ammonium nitrate, garin aluminium da kuma roba ta musamman a cikin wasu manyan injinan haɗawa. Bayan an haɗa su, sai a bar su su bushe a wani yanayi na zafi da ake sarrafawa sosai. Wannan tsari na buƙatar kulawa sosai saboda haɗarin da ke tattare da shi. Amma idan liquid oil za a yi amfani da shi, ana shirya man a wuri ɗaya tare da sinadaran da za su taimaka wajen sa shi ya ci wuta sosai, kamar hydrazine ko nitrogen oxide. Sannan ana jigilar waɗannan sinadarai a cikin wasu bututu na ƙarfe na musamman wanda ake buƙatar sanyin da ya kai ma'aunin Celsius minus 200 degree Celsius. Sannan ana adana wannan mai a cikin wasu tankuna da ake rufe su sosai kuma aka matse su a cikin jikin makamin. Mataki na huɗu shine sanya wutar lantarki, wanda a wannan matakin ne ake sanya wa makamin ƙwaƙwalwarsa tare da abubuwan da zai amfani da su. Ana girke wata na'ura ta musamman da ake kira Inertial Navigation System, wato INS, wacce ke amfani da na'urorin gyroscope mai auna sautin tafiya domin sanin inda makamin yake a kowane lokaci. A wasu sabbin nau'ikan makaman, ana ƙara musu tsarin GPS domin taimakawa wajen ƙara tabbatar da cewa makamin ya bi ainihin hanyar da aka tsara masa. Bayan haka ana tsara wata cibiyar lantarki wacce ke da alhakin tura injinan da ke tura makamin gaba da kuma sarrafa alƙiblarsa har zuwa ƙarshen tafiyarsa. Wanda a wannan mataki ne ake sanya bama-bamai na al'ada ko kuma nukiliya a cikin kan makamin. Ana kewaye waɗannan bama-bamai da wasu tsauraran matakan tsaro domin hana su fashewa ba tare da an ba su umarni ba. Mataki na biyar kuma shine kammala haɗawa da kuma aje kowanne abu a mazauninsa. Bayan an gama ƙera kowanne sassa daban-daban, sai kuma a kawo su babban ɗakin haɗawa. A nan ne wasu mutum-mutumi masu aiki da kansu, wato robot, ke ɗaukar nauyin haɗa sassan makamin a jere a kuma tsanake, wanda an ba wa robot wannan aikin ne domin a rage yiwuwar samun kuskuren ɗan adam. Bayan an gama haɗa makamin, sai a rufe jikin makamin ta hanyar amfani da wata hanyar walda ta musamman wacce ake gwada ingancinta da na'urar ultrasound. Mataki na shida kuma, gwaji da tantancewa domin a tabbatar babu kuskure. Bayan an kammala haɗa makamin gaba ɗaya, sai an kai shi matakin gwaji. Ana sanya makamin a wani dandamali na musamman da ake kwaikwayon yanayin harba shi domin a gwada daidaitonsa da kuma dukkan tsare-tsaren da ke cikinsa. Ana yi masa gwaje-gwaje masu ƙarfi a matakai daban-daban domin kwaikwayon yanayin da zai fuskanta a lokacin da aka harba shi da gaske. Haka kuma ana sake gwada dukkan tsare-tsaren lantarki da ke cikinsa ta hanyar amfani da manhajojin kwamfuta. A wasu lokutan ma ana harba makamin domin gwaji a wani jeji ko kuma tsibirin da babu kowa, inda ake sa ido sosai a kansa domin tabbatar da cewa ya yi aiki daidai da yadda aka tsara shi. Mataki na bakwai kuma shine ajiyewa ko kuma harbawa, wanda wannan mataki shine matakin ƙarshe. Bayan an tabbatar da makamin ya tsallake dukkan gwaje-gwaje, sai a adana shi a cikin wasu kwantena-kwantena na musamman a wasu sansanin soji da ke ƙarƙashin ƙasa, ko kuma a ɗaura shi kai tsaye a kan dandamalin harba shi domin ya zama a shirye wajen yin amfani da shi a duk lokacin da aka ba da umarni. Waɗannan masana'antu na ƙera makamai masu linzami na Iran na ɗaya daga cikin masana'antu mafi tsada a ƙasar. An ƙiyasta cewa kuɗin ƙera makami guda ɗaya yana iya ci musu kuɗin da ya kai dala 250,000, kuma kasafin kuɗin ƙasar na makamai masu linzami na iya kaiwa biliyoyin daloli a shekara. Manyan kamfanonin ƙasar suna da masana'antun da ake samar musu kayayyakin aikin makamin. A wani ɓangaren kuma, ana amfani da fasahar da aka sa masa daga wannan masana'anta a fannin binciken sararin samaniya da kuma harba tauraron ɗan adam. A ƙarshe, wannan makami na farawa ne daga wani dunƙulen ƙarfe da sinadarai masu haɗari zuwa wata na'ura da ke tashi da saurin da ya wuce na iska. Kowanne makami mai linzami shaida ne ga hazaƙar ɗan adam da kuma ƙarfin da ke tattare da ikon raddi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.